A jama'a, assalamu alaikum. Da Allah idan kai sabo ne a wannan channel ɗin namu, to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda in ka manta email, in ka manta password ɗin email ɗinka wanda yake cikin wayarka, ta ya za a yi ka dawo da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, kuma ba tare da email ɗin nan naka ya sauka har sai ka nemi wani phone number ko kuma wani abu ba. Abin da za ka yi yana da sauƙi. Kamar wannan shine email ɗinka da yake kan wayarka, sannan ka manta password ɗinsa, ya za a yi ka nemo password ɗin cikin wannan email ɗin? Abin da za ka yi shine za ka yi minimizing, za ka shiga cikin browser ka kamar Chrome haka. Idan ka shigo cikin Chrome ɗinka, abin da za ka yi a nan wajen shine za ka yi searching. Za ka rubuta how Gmail recovery za ka rubuta. Idan ka zo ka sa kamar haka, idan ka yi searching, idan ya buɗe maka nan wajen, za ka shiga wannan wajen da yake a sama, za ka shiga wannan wajen. Idan ka shiga cikin nan wajen, abin da zai nuna maka shine direct zai kawo ka wannan wajen. Idan ya kawo ka wajen nan, daga nan ga wurin da aka rubuta "Recover your Google account", za ka shiga cikin wannan wajen. Idan ka shiga wannan wajen, idan ka shiga direct a nan zai ce maka wani email ne kake so ka yi recover ɗinsa. Shine a sama zai rubuta ma "account recover", sai ka rubuta. Zan sa email ɗina wanda yake cikin kan wayar tawa. Wannan shine email ɗina da yake kan wayar tawa wanda nake so in dawo da password ɗinsa tare da na manta. Za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga, zai yi searching, zai nuno maka wannan wajen. Direct in ya nuno maka nan wajen, inda za ka danna shine zai ce "Continue first, verify it is your own." Za ka yi continue ne, wannan email ɗin naka ne, za ka sa password. To ka manta password ɗin kuma gashi yana kan wayarka, baka so ka sauke shi. Abin da za ka yi, sai ka zo ka shiga "Try another way" ɗin nan. Idan ka shiga wannan wajen, direct zai nuna maka wani waje. Kamar yadda ya nuna maka wannan wajen, zai ce ma continue. Zai a nan gun in kun kalla zai ce maka "Use your security". Za ka yi amfani da iya security da yake cikin wayarka ne. A nan wajen za su ce maka "Verify your identity, google.com need to verify it is your own." Za su ce wannan email ɗin da yake kan wayarka, muna so mu tabbatar da cewa naka ne. Abin da zai sa mu tabbatar da shi naka ne za ka yi amfani da pattern ne. Ga wajen da aka sa pattern. Idan za ka yi amfani da pattern a wannan wajen, za ka taɓa wannan wajen. Idan ba za ka yi amfani da pattern ba, za ka dawo ka koma, sai ka taɓa thumbprint ɗinka. Idan ka taɓa thumbprint direct, in ka taɓa thumbprint ɗinka, abin da zai nuna ma a nan shine ga wajen da ya nuno mana, zai ce "Create password". A nan gun za ka yi creating ɗin password ɗinka. Misali ka saka haka, sai ka sauko ƙasa ma ka saka. Idan ka saka sabo, sannan za ka yi confirming. Direct in ka zo kawai za ka danna "Save password". In ka danna save password ɗin nan, in ka danna wannan save password ɗin, direct kawai zai nuna maka ai email ɗinka ya password ɗinsa ya canju, sannan kuma wannan password ɗin da ka saka yanzu shine password ɗinka. Da yake ni na san password ɗin nawa, ba zan canja password ɗin ba, kawai na dai nuna mutane yadda za su yi ne. Gashi kamar haka. Jama'a, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe. Mun.